Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Wannan al'amari, Alhaji, sai dai Allah ya kyauta. Amma ni abin da nake gani, Alhaji, shine ina da mutane a SS waɗanda suke bincike cikin fararen kaya. Dan ina gani kamar bai kamata a ce an buɗe abin har ya zama na cewa mutanen da suka yi wannan aika-aika su gano cewa ana neman su su gudu. Ina ga idan aka yi shiru da wannan al'amarin, na je na samu waɗancan mutane za su yi aiki cikin kwanciyar hankali kuma babu wanda ya sani.
To, amma magashi na wa DPO waya har mun yi magana da shi.
Subhanallah. Ito ba matsala ba ne dan kai masa waya, Alhaji. Ina ganin ka bani da shi, zan je in same shi sai in dakatar da shi kuma in gaya masa dalilin dakatarwa. Sai in gaya masa cewa akwai waɗanda za su yi aiki cikin fararen kaya kuma da yardan Allah idan ya ba da haɗin kai bai fasa abin an sani ba, za a yi nasara.
Kana ganin ba komai?
Insha Allah. Sai dai ina son samu wani clue da zai bani daman faɗa musu wani abu da za su iya yin amfani da shi wajen gano wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin. Saboda haka ina so, Alhaji, ka faɗa min akwai wanda kake zargi ko kuma mutum nawa ne suka san da zaman kuɗin a cikin gidan nan.
Wato akwai wata yarinya a Shanti. Mun rabu da ita a Adamawa da safe. A daren ana magana sai gashi ta yi min waya tana Kaduna kuma ta zo gidan har ma suka harbe ta a kafa. Ni a tunanina ko irin basaja nan ne aka yi wannan kenan. Sannan akwai shi.
Amma Alhaji, menene alaƙar ka da ita Ashanti ɗin?
Aha, ma'ajin kai wannan magana. Ai ka san mu 'yan siyasa. Ai yawanci za ga irin sunanka ya tafi ana siyasa kaza da irin masu ƙauna ne.
To bayan ita fa, Alhaji?
To, wato sai ƙanina ya wale shi na ba kuɗin suka kwana a gurin shi. To amma yaro ne mai amana kuma ban taɓa ba shi kwabo ya yi ciwon kai ba. Sai dai a daren da su suka zo suka ritsa mu, na yi waya ta fi 100 bai ɗauka ba. To kaga to.
To gaskiya Alhaji, banda dai ya wala dan uwanka ne, da zan faɗa maka cewa ni a yanzu shi nake zargi. Amma dai ba za mu jumping into conclusion ba. Abin da za a yi, zan je in same su ma duk abin da za su buƙata zan ƙara kira in tambaye ka koma su zo ko ka je can domin ka ba su dalla-dalla abin da ya faru.
To shikenan, a yaka amma amin.
Bari in shiga cikin gida domin in yi wa Hajiya ita ma jaje ku.
To
Ba da.
Ina gaida mazaje, aiki ga mai kare ka.
Ai wuya aiki sai dai in ba fara ba.
Alhamdulillah.
To yanzu ai kawai sai a jira mutum ya tafi ko?
Kwarai kuwa.
Yes.
No problem, no problem, no problem.
To yanzu tun da kun iso lafiya, bari in shiga ciki in haɗa shayi in karya. Kuma kila kuna da buƙata, dan na san an hana ba bacci.
Of course, of course, Alhaji. Ga yara nan duk sun gaji, su ma suna buƙatar ci. Ga suna. Duk sai a kawo musu tea ɗin za su ɗauka.
To bari.
To tsaya mana. To ni ma haɗu da ni mana kuma.
Kai ma kana da buƙata? Sai to kowa ya jira ne.
Oh, well done, well done, well done, well done. Yes, another one.
Yes? Eh, of course. Wannan ma wani observation ne. There is no problem. Okay, Maji, till you come. Thank you. Cool down, my friend. What is this? Landa, actor, ko za ka san awan mu nawa a gidan ciyaman muna fuskantar duk hatsari?
Zai iya kaiwa awa 8 ko 9.
Good. Mutum nawa muka yi wa rauni, muka zaga, muka ciwo mutunci?
Suna da yawa.
Good, wanda ana gani da ba dan mu ba, kuɗin nan za su samu?
A'a, ina fa.
Wancan mutanen da suke jiran mu, ko da su ko babu su, kana ganin ba za mu iya samun kuɗin ba?
A'a, haka ne za mu iya, ai su ce ma zaune ne kawai.
Good, Danda, yanzu ka zo wajen. Abinda nake so ka gane, mafi akasarin ci ma zaune idan kai musu aiki irin wannan, su suke tashi da riba, kai ka tashi a alakoro.
Me kake nufi da hakan?
Mu kawar da su kawai. Ka kasan namu sai fi tsoka.
Shi kuma wancan fa?
Diddige za, mai amfaninsa shi ma.
Hawa. Ka shirin gidan gwamnati, a shanin mako haɗe ta rage. Sadakallahu azim. Ai kaga shirin. Kaga abin da ake gudu. Alhaji Muntari! Alhaji Muntari! Director personnel! Da Allah zo taimaka mana da letan ka, ka san ku ne masu shan sigari.
To ka ga irin tawa? Ko kana kicin ne har yanzu?
A shanin ta mutu.
Yau dai ka ga ranar masu shan sigari. Ko haka ba ne?
To Allah ba to Allah ba to Allah. Suna nan suna jiran mu ne to Allah.
A'a, ni ba ka kunna ba dan ba iyawa kai ba.
To.
Bari in dai kunna maka.
To kunna da
A'a, wai abu ka bar gasin kuma?
To ba na rude ba kuma ashe ne shikenan kwa ina riga na kunna. Ya kuma hakun ba ni tsoro. Yanzu da za da ba dama wutan da ya mutu.
Kai, rara sakatare kake ko ciyama?
Eh, sakatare ranka.
Yi addu'ar ka ta ƙarshe.
Kai to Allah kaka, in wasa kake ka daina, gwamma ka nuna da komai da ka nuna da bakin bindiga, ku je ku jira yanzu nan za a zo.
Ka taɓa ganin maza sun yi wasa?
Ni da wani ce masa kuɗi ne tun na ce ba na so na ban muku wallahi.
Ka dafa shayin a lahira.
Ku daga hannun ku sama ku kama silin.
Biro. Ruda.
Sai an ban wariyata.
Yaure. Me haka?
Juyin mulki sarki goma zamani goma. Akto. In zamani ya canja sabon sarki ya hau. Mu za ku munafunta?
Wani irin munafunci kuma? Wannan wace irin magana ce? Haba Biro. Put the gun down, we can solve it out. Za mu san yadda za mu yi.
No.
Tun muna yara ba mu munafunci juna ba. Tun muna yawo da wuƙaƙe muna musu ƙananan musoshi, sai yanzu da muka zama jan wuya za mu munafunci juna. Haba Biro.
Shine yanzu za ku munafunce mu saboda kun ga an samu manyan kuɗi ko? Damar dan haka ka ja shi waje ku je ku munafuncin wato ko kun gama da su mu ku za ku dawo kanmu.
Haba Biro, tun muna ƙananan musoshi. Eh, Yaure? Eh? Haba Ruda.
Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.